الله الرحمن الرحيم. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها أكلها ضعفين، فإن لم يصبها وابل فطل. والله بما تعملون بصير. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات، وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 14 ga watan 8, watan Sha'aban, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Za mu tashi ko muna nan cikin tafsirin Suratul Baqara, aya daga ta 265 zuwa da shida insha Allah. Qabla kulli shay'in sami'tu ka anna hunaka su'al. Na'am. Biyu? Ai ba zo shi ba. Wato eh shafi ka daina tinƙaho da shafi, wata rana ana saɓani, mutuƙan saɓani. Amma dai wannan karan an dace. Na'am, a cikin naharu na nawa? Eh, aka ce yuqalu ta'amul ala'i ahala min al-manni. Wato ta'amul ala'i, ni'iman za a ce ni'imomi ya fi daɗi daga gorantawa. Karin magana ne, kasa sai da aka fassara shi. Ta'amul ala'i ahala min al-manni.
Kuma wa huwa amarru min al'ala'i inda al-manni. Sarƙe-sarƙe ne da aka yi na karin magana ne ko sara ce. Sai aka ce wannan ala'u na farko, ni'am, ni'imomin ni'ima kenan za a ce. Wasani shi kuwa mai ala'u ɗin na biyun shi kuma yana nufin murral waraqi, ɗaci. Eh, wasani mai yake da suna mai ice inda manni ko al'ala'il awwal, ni'am. Wasani kuwa ala'u ɗin nan kaga wanne ne na awwalu? Layin farko ka kalla wurin farko ta'amul ala'i. Kaga wannan ala'i na farko manno ne, kyauta. Ta akwai ala'u na biyu. In ka bi shi wa abarru min al'ala'i. Duka karantawan iri ɗaya ne ala'i. To wannan na biyu shi kuma ma'anansa murrul waraqi. Wasani shajaru murrul waraqi ce ne mai ɗacin ganyaye. Ka gane? To hakan ka ce ta'amul ala'i sai ka ce ni'iman ni'imomi kenan ya fi daɗi daga ainihin mannu, kyautar ma kanta. Tunda mannun kansa ya fi kyautar da ni'ima ta fi kyautan daɗi. Don kaga mannu ma sai ce mannul awwal ainihin zuma ya fi daɗi daga zuma. Ni'iman wato ni'ima, ni'imtar da ni'imomi ya fi zuma daɗi. Kaga wannan kuɗin ya fi musu zuma daɗi, musamman wanda duniya ya tusa a gaba. Kuɗi ya fi zuma daɗi. In kana da kuɗi kana da zuma, in kana da zuma baka da kuɗi. Sai na biyu ya ce amma kuma ya amarru min al'ala'i, ya fi ɗaci daga wancan icen. Kaga ba kuɗi ba, ɗacin kuɗi ya fi ɗaci ɗaci. Ina ya fi zuma daɗi kuɗi. To amma fa ya fi ɗaci ɗaci. Yau aka ce kana da kuɗi, to fa ƙarshen ta sai dai rabi ka kwana a rami, rabi ka kwana kan bishiya. In za ka yi tafiya sai ka san yadda kaga ya yi daidai da irin karin maganan yau. Ni'imar ainihin nemomi ta fi daɗi daga zuma. To amma fa ɗacin wa'innan wannan icen ni'iman kuwa ai ya fi me yake da suna ya fi ɗaci daga abuna daga mannu. Wal mannu al-awwal ice maka shay'un yushbihu al-asla wa Thani tadhkiru al-mun'imi ala ni'matihi ala alayku bin ni'mati.
Nawa inda ya ce shajarun min al.
Ai na faɗi shi ne. Haka na ce na biyu ba, na ce ice dai mai ɗaci. Eh? A to shajaru barin gani. Ni dai na ga kamar shajaru na ce amma barin koma. Eh, wasani shajaru murril waraqi shajaru na ce. Muna mu ice na kame?
Min shajarun.
To shajaru min alwaraqi ko? Wasari shajaru murrun maimakon min murrun murrul waraqi. Daga sama mu gani sabon bugu ne naka. Eh, sabo sabo ne. Hmm. Na'am. Eh? To. Eh, mana samun wa'annan ni'imomi, ni'iman ni'imomi, ai kaga yana da daɗi, ya fi zuma ma daɗi. To amma kuma ɗacin gorantawan wancan mai yake da suna wa huwa amarru min al'ala'i. Kaga ai ya fi ɗaci kuma daga shi gorantawan haka yake ya fi ɗaci daga wancan itaciyan. Ala ayyati halin. Eh? Eh. Eh, ai mudde da maimaitawa. Baka zo ran Laraba ba kenan.
Gaga asirin ka tun da turu shuru kai ka miƙa ka tambaye me yasa ba a maimaita ba. A'a, eh, bai zo ba, gaskiya ne. Kwanan da suka yi baka zo ba, da ka zo da ka ji ba yi ba. So sa kanka da kyau. Dan jima'a ma baka zo ba. Saboda an yi maganan wajen misalin karatun ƙwarai na wannan karatun a yi rabi ana ta kurakurai a littafin. Kaga mun yi yawan da za a bi kowa a yi masa nashi. Kadama balla illa iyakaci in yin akwai tambayoyi akan kira'a ana iya yi. Ba sosai can ba, amma akan karantawa. Ya aka yi wannan aka karanta shi da kaza, ya aka yi wannan aka karanta shi da kaza. In dama ta yi to daga fiskan inda kuka rufa tun aka zo kira'an kenan za a iya ɗan faɗakar daga yadda ya kamata kaza, ga yadda ya kamata kaza. Sai na ga kaman kira amma gaba ɗayanta ba ta da zaƙin abun ɗin. Haka yake. Yanzu mu shiga kawai. Ya yi. Wa matsalul ladina yunfiquna amwalahum, kwatankwacin mutanen nan masu ciyar da dukiyoyinsu ibtigha maradatillahi, don neman yadda Allah. Ga Ramadana nan wanda ke ciyar da dukiya kullum ne ai. To amma na Ramadana ya fi. Sannan kuma in za ka ciyar ka nemi masu imani. La ya'kul ta'amaka ku illa mu'minun aw illa taqi. Sai dai kakka zurfafa wajen neman taqiyin. Kila haka tsora abin da duk mutumin da baka san halin da ke ciki ba, bai bayyana ba laifinsa, mutumin kirki ne. Kai dai a sanayyanka ba ka san wani laifi nashi ba, ba ce ka dinga bincika me yayi akan wani, ina son zan bashi kyautar. A'a, mastur sai ka bashi. Kuma kana kallon irin yadda ibadodinsa ke tafiya. Ibtiga maradatillahi wa tathbitan min anfusihim, da tabbatar da lada wa rayukansu. To misalin waɗannan mutane masu ba da dukiyoyinsu don tabbatar da alheri ya tabbata a kansu, tun da duk abin da za ka bayar ka ba wa kanka ne. Kamar janna, kamar ce birabwati a tudu, kaga iska ta ko ina na shigarta. Gonar lungu ba ta fai kyau ba. Lungu a cikin itatuwa sai dai kaga ta yi tsili-tsili haka. Amma ta ko ana rana na samun ta wadatacce, iska na samun ta wadatacce, in an yi ruwa ruwa zai same ta. Asabaha wabilun, ma keken ruwa ya same ta. Fa'atat ukulaha, ta kawo amfanin ta dha'ifaini, ukulaha dha'ifai. Fa in lam yusibha wabilun, idan tafkeken ruwa ma bai same ta ba, fatallu, raba ma sai ya sa ta kai. Wannan gona kaman fuloti kenan. Kunya nawa sai ga an samu amfani wajen buhu 30. Ba ta gangare ba, a tudu take, ta ko'ina iska ce. Eh, ba da ai ya sani. Ya sani cikin yan adama saboda kyan masarar nauyin ta kike wani yaro da ya ɗauko ta ya ga wani abin da ya ɗauko tigi bala sai da kwantar da shi asibiti. Sai da mun da na sake kashe kuɗi asibiti. Take ulcer da menene da pneumonia da ulcer duk suka tashi. A yanzu ana maganan floti baya magana shi. Yayi magana. Gona ce a tudu ta ko'ina iska gaba da baya. In an yi ma keken ruwa zai je wurin an mata gano ruwan bai fita. In yayyafi aka yi gaba ta zama dausayi. Da ifai ne fuloti ya ba da buhu 30. Wani rudugu.
Wannan dai ba ta yi kama. Fa in lam yusibha wabilun fatal. Ko da ma keken ruwa bai same ta ba, raɓa-raɓa da ake in ta sauka ciki ba ta fita. Wallahu yudha'ifu lima wallahu bima ta'maluna basir. Allah na kallon abubuwan da kuke aikatawa. Na kallo basirun. To abun da Allah yana ganin a cikin zuciya. Basir. Kada a sake a daina wasan hasada, sai ce hasada ba kyau. Hasada bala'i ce. Da giba. Da giba tunda suna babbake hasada na babbake ayyuka masu kyau. Irin kwatankwacin yadda ainihin wuta ke ƙone, sai a ce ma lashe, lasa take bai kai ta ƙonewa ba, lashe karan masara da rani. Fayayyayyayyaya idan ka kunna wutan baka mai da hankali ba, kafin ka bar wurin ta ishe ka, sai dai ka fita da gudu. An kwammace ba mai zafi na mai kai kunna wutan kai ƙone. Kaman wutan, kaman tokar bindiga, kana ƙyata fa kawai za ta ce. A yawaddu ahadukum, yanzu ɗayan ku na so an takuna lahu janna, a ce yana da wata gona. Wancan fi sabilillahi ne, mai ciyarwa fi sabili shaitan aw fi sabili hawahu bil manni wa ghairihi, takunu lahu janna min nakhil, ya zama yana da irin wani gona mai dibinai, ga inabobi akan shingen gonan ko rumfunan gonan, tajri min tahtiha al-anhar, ruwa na kwararawa ko ina a ƙarƙashinta. Mai gonan nan lahu a gonan fiha min kulli thamara, duk wani nau'i na ice mafi yawa ga su nan. Bayan dibino nan ya kawo, inabin nan ya kawo, wa asaba halkibaru, wa asabahu alkibaru, ga girma ya zo. Bukatan abinci in ya kalli ya zauna da kyar ya tashi da kyar, to ba komai da sauƙi don ga abinci nan. Banda shi walahu zurriya du'afa, ina da zuri'a masu rauni, sai dai su ɗebo, ba za su iya samuwa ba, sai dai su ɗebo. Gona nan na haka, tsoho na nan, buƙata ta zo, nema ya zo, tanadi ya yi amfani. Fasa baha isaru, wata jaura ta biyo ta kanta, akan ce mata jaura. Iska ce mai ƙarfi mai ɗan karan sanyi, in ta gitta ta wuri sai gane itatuwan wurin sun bushe. Ice bushewa ake, ballantana kuma shuke-shuke. Fihi nar, da wuta a ciki, fahtaraka, ta ƙone gaba ɗaya. Kaga ce ma ga iska ga wuta. A cin ba kyau. Ya karamu ya ƙare, ba za ka da muka koma wani satin aka sa wuta. Kila da yasa ƙona shi a hankali hankali, yau mu ƙona wannan, gobe mu bar wancan, kila wani karatun zai taso sannan mu ƙona shi. Amma sai wani abin sai baɗi kuma. Saboda ba za a sa ba daji wuta ba, ba son ɓannan da za ta yi ba. Saboda haka nan fihi fa taraka, ga iska ga wuta. Ai abun ba kyau. Kazalika to haka nan mai aikata ayyuka don riya ko don a gani, zai yi aiki ga lada ya taru, ga buƙata ya zo, an je tashin alkiyama. Lokacin zai tashi je wajen ladansa a ɗebo ladansa a bashi, ita da ladan ya ƙone. Ko me yasa mannu da aza, kuma babu wani wuri da zai je ya samu. Kuma ba a komowa duniya don tanadi. In mutum bai tanada ba shi kenan.
Kazalika yubayyinu Allahu lakumul ayati. Hakan nan Allah ke muku bayanin ayoyi, dokoki, la'allakum tatafakkaru. Ya yi ku tunani, ku daina gori, ku daina riya, ku daina cutar da wanda kuka taimakawa. Duk abin da kuka yi, ku yi shi don neman yadda Allah. In ko mutum bai tsaya bayan yi abin da ya dace, za fa je lahirar da zai yi mamaki. Yana ga ina abun arziki, ashe lamurransa Allah yake yi. Sharhul kalimat. Al-mathalu tunda mathalul ladhina yunfiquna. As-sifatul mustamliha al-mustagriba shine mathalu. Ainihin misalin, misali wata siffa mai kyan gani, mai ban mamaki, ba nadiratul wujudi, shine al-masalu. Kullum zaka buga misali akan kakan kawo ai abin da yafi abin da kake misaltawan kyau. Wannan kaza tamkar kaza ne, zaka ga a kaza din yafi ƙarfi, ai shine balaga ma. Siffan misalin da zaka kawo sai yafi abin da kake misaltawa kyau. So samu ne, sai dai in ya zama tashbihul maqalub, sai dai maqalub. Idan maqalubi ne to shikenan zai zama lalle abun da wa wanda kake siffatawa da shi bai kai wannan ba. As-sifatul mustamlaha kamar daga mustamliha al-mustagriba, mustamliha daga milhu, malaha. Ka san gishiri a miya yana gyara miya. Duk daɗin miya in aka sa ana ci ba gishiri, sai dai a ci gaba da ci, zai ciyu, zai ba da abin da ake nema, amma fa dai ba daɗi sosai. Sai kalmar ibtiga mardatillah, yani talaban liridallah, don neman yadda Allah ta'ala. Kalmar tathbitan ko tun da ba a tsallake ba mu dubo ta can. Tathbitan ita laqad ikhtalafa fi ma'ana wa tathbitan min anfusihim. Malaman sun ji saɓani. Wa rajjaha ma fassarnahu, amma an rinjayar da fassaran da muka yi masa a cikin tafsiri bihi fi tafsiri. Wa hunaka ma'anan akhar, banda na tafsirin akwai wani ma'anan latifin, shi ma mai kyau, mai daɗin ji. Wa huwa wa tathbitan li anfusihim ala al-imani wa af'alil birri, li'anna al-hasanata talidu al-hasanata, fahum yunfiquna amwalahum talaban li ridwanillahi wa tarwidan minhum li anfusihim ala fi'l al-khairi wal ihsan. Yace wannan ma fassaran kai tana da daɗi ta bakin wanda ya ji ta ya gane ka, amma fa yayi tasbitan li anfusihim ay alal imani, tabbatar da kawuna su da imani. Tabbatarwa ka in kana da in ka ɗauke ka bayar shine alama akwai imani. Duk abin da ake yi idan dukiyarka bata shiga ciki ba, kana shakkan abu. Ba za a zauna kaman irin bi'an mu kullum ba ka fassara addini da Bahaushe. Ga aiki ana yi sai dai haka har da wani kama baki. Jama'a ga wurin sa jari. Allah ka ba mu abun bayarwa. Ya kaɗa kansa ya tafi abun shi. Sai ki ce shi yana ganin a duniya wai shi ɗai yake da wayo. Sauran mutane duk ba za su gane abin da ke nufi ba. Ana sane da kai, ana kallon ka yau da gobe, duk inda aka yi wani motsi ba sunan ka ciki. Ba isa ake rubuta ba. Wannan ana iya rubuta saboda kwakwale mu ba sa riƙewa. Amma kaga sabon manzon Allah ƙwaƙwalwa su zamanin su zamanin ƙwaƙwalwa ne. Ka dubi irin su Imam Bukhari, aka tambaye shi hadisi 100 aka burkuta ya warware shi gaba ɗaya.
Ya kaga wannan in ka rubuta ma, in ya rubuta kamar ya bata kansa lokaci ne. Ko dai da ba ku riƙe ku riƙe, amma shi ya riga riƙe. 15 kwana 15 aka ana yin karatu. Dattawa suka fara sa yaron nan ka gane ina ganewa ba ya rubutawa yaron nan don babu dai mutanen da za su yi masa faɗa. Sai aka taru aka same shi ake masa faɗa, sai ce to rana kaza ku zo mai bita. Kusan abin da ya rubuta na sha ɗin nan, na 16n nan, sai dai suka dinga gyara imla'in da suka yi da nashi. Kaza da ka ci kaza ba haka yake ba, kaza malam ce, kaza malam ce, wannan kaga kaza kaza kaza. Ai ya ce ai kaza kaza, sai ku ɗauko shi ma ai gashi can ma ai gashi. Dai gaskiya naka ne. Wani ka san irin wannan sai an kai gaban malam. Nan malam ba ka ce mana kaza ba, ka ce mana kaza, ya ce malam ce a'a kaza na ce yayi daidai da na Buhari. Yayi musu bita da ka suka gyara ibla'in su. To kaga wannan ba su buƙatar rubutu. Shafi sai mutum manta inda ya kwana. Ga fensir ga alama. Wa ke maganan shafi? Ran na da na zauna zan yi karatu aka ce min ba littafin ba ne ba. Kwanan nan mene? Qulul man a amalul qulub. Ya zo na baje zan fara karatu aka ce malam da nan gaba sai na faɗa min kafin in zo wurin. Sai da na aje na zo na zauna aka ce ba shi ne ba. Ba abin ce to shi kenan ai na yau shi na duba. Daga ce to ai mu ba shi muka duba ba. In za ka yi sai dai kai kai kaɗai. Ce to shi kenan. Eh, za ka ja ka ɗauko. Da ba za ka nan wannan an kaga da su ala abin za ka ga mutum in an ce masa taimako sai dai ce ka wurin zuba jari. Allah ka ba mu abun badawa. Allah ya saka muku da alheri. Sai ustazu ka ƙyale du'a in ka dottijo ka bari yafi. Alheri kake nema, to wanda suka yi aikin nan ka ce musu ku yi min du'a'i ne ma zama irin ku da yafi ma. Saboda kanan tasbitan li anfusihim alal imani. Abinda suke badawa don tabbatarwa kawuna su imani. Wa af'alil birri da ayyukan birru, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Hadha jaa bima yuhibbu. Wa af'alil birri li'anna al-hasanata talidu al-hasana. Alheri na haifan alheri. Har aka kawo daga cikin alamomin in kayi ibada za a an karɓa, alamomin karɓa aikin da kai zai rakito wani. A cikin aikin za ka samu riban wani. Ka yi ga aikin da ka aikata sai ga ya janyo ka yi kaza ma, ya janyo ka yi kaza ma, ya janyo ka yi kaza ma. A gaba ka ƙara ka samu istibrari. Talidul hasana. Fahum yunfiquna amwalahum, suna ba da dukiyoyinsu talaban liridwanillah. Kaga tasbitan min anfusihim ko suna tabbatarwa kawunan su ridwanullahi. Wa tarwidan minhum, da horar da ran, ita kanta ran sai ka saba mata aikin alheri. Idan baka saba mata ba to zaka gani ba za ta iya yi ba. Sai isa aka ajiye wata guda watan sadaka, ko za ka iya koya? Kaga shi Bahaushe ko sai ya juya ya ce watan gara basa ya zo ya ci sadaka shi. Yanzu za ka gani wasu badalan kai ka san kai ma ka ba da ko da tafi ɗaya ka samar da abin nan, to sai ga mutane na mata na yawo da buhuna. Kuna yawo da buhuna gidan Alhaji ne, ɗan majalisa ne, a ba ku mudu ɗaiɗai, kila ma wannan geron ba a san daga ina ya zo ba. Aikin me ya samo gero? Dukiyar jama'a suka rafko suka yanko. Kai kuma ka zo kai azumi da shi. Gashi can Allahu ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Kai ko ga abin da kai buɗe baki da shi. Da gora ake bin mai keke napep ko ka bayar ko a ƙwace. Ba kan ₦50 ko ₦100 aka bindige wani har lahira. To wannan kuɗin da ake tarawa kuma ɗauka baka ustazu kai buɗe baki da shi. Igar Duk inda ka kai da son abinci, hattara da Ramadan. A koyaushe ma kai tirenin da Ramadana. Ba dukkan abu za ka kakka kalli daɗin abu ka ci. Ta ga miya jajawur da ganye da wasari a ciki. Ka ce za ka buɗe baki da shi, haka ɗebi wani kai sahur da shi. Allahu ta'ala tayyibun wala yaqbalu illa tayyiban. Ka tana da abin da za ka ci ka yi buɗe baki da shi, ka yi sahur da shi. Sannan in za ka iya ka ɗan tara ka ɗan ware ɗan wani abu a ciki da za ka ce wa kai ma ɗan uwanka gashi. Wannan kuɗin da gani kuɗina ne. Masara ta ce, doya ta ce da na noma. Ko na sayo da kuɗina na halal. Ka yi buɗe baki, amma baka sani ba, ba zargi ake ba. A shaƙo kula ya kamata ka san daga inda kulan nan ta zo. Kada kawai gari ka sha yunwan kawai. An ce wanda ya ci haram zai kwana 40 ba a karɓa ba, to kai Ramadan ɗinka sa nawa ne? 30. To kila ka shaƙe cikinka da irin wannan. Ba ka ce mutum ya ce ga abinci ka ce haram ne, ban ce a'a, ba ka sani ba. In ba ka ce ka bari a ba wani, amma kai a matsayinka mai tsantseni sai ka yi hattara. Yadda aka yi aka samu wannan abinci.
Amma kamar mutum ya ba da sadaka, zai zuwa zai ba shi ma mai karɓar sadakan zai duba ya ba.
A dama mana, ai na mai karɓa ya fi girma. Ya fi girma kana ga mastoro, amma wannan ce aka ce maka in mastoro ne ka ƙaurace masa. Ba ina nan a askari ba, babin ƙarshe. Idan baka tabbatar da mutum yana haɗe ganɗe ganɗe ba, baka tabbatar da kaza ɗinka ba, in ya baka sai ka ce alhamdulillah. Fa jazakallahu khairan. Ina roƙon Allah ya ninka ma arzikin sa, amma sai ka yi sarki. Babi ne sananne, duk kun karanta sai dai kun manta. Talaban li ridwanillahi wa tarwidan minhum li anfusihim ala fi'l alkhairi wal ihsan. Mu koma inda muka taso, an gane tathbitan. Wannan ice shi ma ina da daɗi, ina da kyau. Kai, wannan na akwai littafi a tsakanin ka Umar. Akwai littafi a tsakanin su? To a raba su. Wasan su suke yi. Allah sami su kwashi wasu. Yawwa. Da shi mai lulluɓe nan shi ma gwani ne. Ba lulluɓe ne dame mu ba. Wasan shi. Na'am. Menene ya fitar da shi cewar don tasbitar su tabbatar da imaninsu, su tabbatar da ayyukansu na alkhairi, su koyi ayyukan alkhairi. Shine tasbitan li anfusihim. Suna bayar da dukiyan nan da menene din da suke bayarwa don tabbatar da wannan. Sai can a cikin inda aka koma tasbitan din gashi yadda mala tahqiqan wa tayaqqunan bi masubatillahi ta'ala. Saboda ainihin tantance tahqiq da yaƙini da samun ladan Allah, suna ba da dukiyan ala hubbihi. Tahqiq Allah bi masubatillahi ta'ala lahum ala infaqihim fi sabilihi. Jannatin bi rabuwa. Kula ala rabuwa. Arrabawatu musallasatu ra'i, ra da ba da wa. Kaga wasali alfa uku ɗin duk fataha gare su. Ainihin almakanul murtafi. Kaga wuri mai tudu. Kaga mithlu fuloti. Rabuwa. Amma akwai wanda ya fi shi kyau. Eh, mun sani akwai. Amma shi ma ya kai. Bustani mun yi naharu. Bustanun gona ce kathirul ashjari.
Sai dai floti ba bishiya. Wancan tsiro ne aka noma, inda aka noma aka dasa abu, aka shuka abu ko aka yi wa daidai aba yana kyau. Bishiyoyin ma ana nan za a sa. Kasirul ashjari bi makanin murtafi. Zaifai nunki mudha'afan marratayn. To wannan kam ana samu a waje. Aw dhaifai ma yuthmiru, nunkin abun da take fitarwa yusmiru gairuha. Nunkin abin da gonan wasu ke badawa. Ya samu rere ita tila ita haƙe-haƙe iya kallon ka. Amma abin da ke samu su da su ko rubu'u. Da ya kamata a je ana yan uwa amma na nan masallacin ka a je a dudduba gonan da mutum yake nomawa. Inda yake noma abin da zai ci a shekara. Da akwai rana an bayar da rabin rabin ya haɗa rabi rabi. Ranar Alhamis in aka dawo to yi amfani da rabi. Juma'a kafin sallah yi amfani da rabi. A haɗa rabi rabi kaga ya tada kwana guda. Da Ramadana kuwa lokacin sassabe, lokacin neman gona, gyara gona, gyara wane ne, ko da dai ta sake lamfo da sauƙi aka zo sarewa. Ramadana kada a waye gari yanzu mutum ya kama hanya kullum ya gudu je nan gona gudu je to wa zai ma karatu? Ka zauna yanzu kai karatu. In Allah kai mu Ramadana ga dama nan taso. Ramadana an dakatar da ayyuka sai dai wasu ayyukan. Ayyukan dare ne aka koma, aikin dare kuma ya hana aikin rana. Da ka iya zuwa irinka ka kwana ƙiyamun laili da rana ka gwada irin Abul Aliya. Ya yi saukan Alƙur'ani da daddare da rana ya tafi aiki kuma. Ka gwada don kada ka kwana kana ƙiyamun laili ainihin ka je ofis, malam mai ofis ka fara yi wa mutane gingidi. Wallahi in sha ƙiyamun laili ya kamata an yi hutu kai ta bacci. La, ka yi aiki irin wanda bai yi ƙiyamun laili bai yin irin shi. Ma yasmiru gairuha. Alwabilu fa shine almatarul gaziru shadidu, shine alwabilu. At-tallu almatarul khafif. Sai aya ta 266, i'sar rihun asifu. Iska ce mai ƙarfi, fiha sumu, akwai dafi cikinta, akwai ɗibi a cikin, tana busa, tana tsotse wata dun ni'ima. Alma'na al-ayataini, saƙo da ke cikin ayoyin nan guda biyu, abin da Allah yake son yi mana bayani a wa'annan ayoyi shine lamma zakara Allah ta'ala khaybatal munfiqina amwalahum ri'a an-nasi. Da Allah ya ambato mana taɓewa da asarar masu ciyar da dukiyoyinsu suna riya, muhaddiran almu'minina, yana gargaɗin masu imani min zalika kada su yi irin nasu. To tunda wayannan duka an yi bayani, zakara ta'ala muraggiban, sai Allah ya kawo mana wani misali ya tunatar da mu, yana mai jan hankalin mu fin nafaqati wurin ciyarwa, allati yuridu biha al-abdu ridallah, wanda bawa ke neman yadda Allah da shi. Badalan Ramadana ta doso za ka ci sadaka, za ka ci sadaka, sa kanka kai ma zan yi sadaka kaza. An samu wani abu ka ajiye, ƙaƙulo wannan ka ajiye, tattara wannan ka ajiye, kana tuna ga abokai da za ka ciyar. Wa ma indahu min as-sawabi, da abun da ke wurin Allah na lada al-ukhrawi. Faqala dariban lidhalika masalan, yayi magana yana mai buga misali ga wannan, wa mathalul ladhina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillah, bima'ana talaban limaradatihi, suna ba da dukiyan suna masu neman yardan Allah da dukiyar.
Wancan ɗin can lamarin mu ya wuce, za ku gana dami wuri. Mala akwai masu karɓan sadaka a wurin Kiristoci. Hai? Har ya wuce ya karɓa a wurin musulmi, bai san meye da me ya kawo ba. Kirista, fasto sai ya kira ce ga wannan ka sha ruwa malam. Amma ba za ka ishe mu wurin bautan mu duk ban zama ɗaya. Kaga mutum ya je coci ya karɓo sadakan shinkafa. Wani wulaƙanci ba sai an haska shi a duniya. A ɗauko kyamara a haska shi da kyamara. Abun ban haushi ga rawani ga hadda alkyabba alkyabba, kaga ina dariya ina murna. Shi wancan ɗin ya sa fesin kawai ya ɗauko masa shinkafan mai wuto gida ce waje in kai maka gida mara.
To a nan ya tozarta kansa ne kuma addini sai tozarta.
Duka ya haɗa. Har kai ya tozarta ka. Har musulmai sun tozarta. Kana ga wasu suna zuwa wurin mu karɓa. Wanda na kama an hana ma karɓa, kai ce kai taka tsantsan da na kuma. To sannan kuma ga shi can. Ga ji daɗin goranta maka ga kere ga komai.
Sai su ba su ko
Eh, wannan na cikin gari ne ai, na yau da kullum ne. To wannan na Ramadana ai kaga kibaru shakhsiyati ake duba, liman sai kai shiga na limanci a ce sai a je a hasko mutum. Kaga wannan duka suna iya cewa ƙarya ne ba yawa. Ka gane ko labari ne wai ƙanzon kurege ne. Zai iya yiwa gaskiya lakila ƙarya ne. Tunda ba ka ce ga takamaimai wanda yi haka, in an ce ka kawo shi zai zame ma matsala. Amma wannan ko za ka ce shiri kaza da aka yi na gani. Na gano daga Lagos, na gano daga ina ne. Ina jin wata rana kamar aljaru na taɓa ce wani hannun tudun Nufawa wannan cocin nan zaka ga iske mutane na zuwa wurin suna karɓa mai kuna kusa da fantai kan nan. Amma to ne wannan ban gani ba, wancan dai na gani. Ai ka san kullum abin da ake amfani da shi abin da ido ya gani. Labari wannan labari ne. Wani ije ya ɗago labarin ya tamilu sidiq wal kadhib. Amma haza la yahtamilu al kadhib bal yahtamilu sidiq.
Ai mutane mu ne suke gane coci ba kuma a ba su fiye da sa kan gane.
Kafin a ba su.
Ai gane dole gane kuma
Oh, gadi wajen gado. To na gane kuma. To ka duba. Ihana. Muntahal ihana. Wanda Allah ya rufa maka asiri a nan. Me Allah bai maka ba arewa? Dukkan sana'o'in duniyan nan guda huɗu suna arewa. Kiyo na arewa, noma na arewa, kasuwanci na arewa, sana'o'i na arewa. Duk duniyar kanta a arewa ake ɗiban kayan sana'a. Ba nan ake haƙar duwatsu ba, na batar ɗin ne ko na kuzan ne, zinarin gashi nan har wani ma ya gini da zinari bai san dutsen zinari ne ba. Ala haddi ma qalu in saha. Ga suna a wannan akai muke kwana. Amma kuma kama ya ta ya je neman kuɗi can. Wani ya je a caɓa. Da aka koro su suka dinga mutuwa akan hanya. Malam, mutum ya taho tun daga can a mashin ti yan fashe su fashe na fasa. Masu ɗiba su ɗibi na ɗiba, masu wane ne su ɗibi na wane ne. Ko jiya wani ya faɗa min maganan ta yi kama da wannan muna tafiya ya ce kaga na kan tirelan nan irin su suke faɗuwa. Idan fa mutum ya faɗo wanda suke kwance a baya ɗin nan kaga hallilo suke gwanin ban sha'awa a wurin su. Idan mutum ya so talo ba mai tsayawa. Kai ce kana tafiya sai ka dinga gawo kenan. In ya faɗo akan titi wa zai tsaya? Ga mutu akai kowa takawa zai. Nan namansa zai kasance naman kwalta. Kuma yadda ka san babu takwarar su ne suka babanta kawunansu. Ba sa son wahala. A caɓa ko ka shiga nan sai ka shiga nan sai can wani abu ya faɗi ka ɗauka, wannan ya yi kaza ka ɗauka, wannan ya yi kaza ka gangara, wannan ya yi kaza. In dare ya yi Kila Malam Bello gindin gada ake kwana. Ko ne kuka je can? Da a koma ita zamana ana shirin yaya za a samu. Ya je wurin ɗauki ba ɗauke su ba. To ba so ne idan su ba ake ɗiba su je su yi tikar. Tanga mace tana da miji fa, tana da uba, tana da gatanta, abin da za ta ce a ta tafi sana'a Makka. A Makkan kanta yadda ka shiga cikin Makka ta shiga ta hanyar haram ne. Tunda mace ba ta shiga garin birnin Makka sai da muharrami. A tasha take samun muharrami. In ka so ka ci iyafar nan ake auren biza. Na ake samu a samu wani tsoho sai su taru su biya wani tsoho, mu je ka kai mu ‘ya'yana ne za ka kai su yi umra. Ya biyan mata kaza. Ina zuwa suna tsallake a gaba ɗaya, kai wa'in nan fa waye muharramin ku? Ga baban mu can. Tsoho ya zo ya ba da shaida, ya ‘ya'yana ne. Suna gama tsallake suna shiga can, ce to ita kanka. Ba ruwanka da mu daga nan. Wulaƙantuwa akan wulaƙantuwa, kuɗi kun ba su a Najeriya. Arziki kun ba su a Najeriya. Cewa ake cewa jiha ɗaya za ta ciyar da duniya. Abin da ke cikinta. Mugun wannan nan jihar ba ta ishe mu mun ciyar da gidanmu ba. Mu kwana da talace sai zaki sai maganan da su magana na tsakanin da sarkin yaƙi. Ce to yanzu wannan wa za a tura? Wannan ya ce gwamnati ce, wannan ya ce jama'a ne, wannan ya ce su wane ne, wannan ce shi ma yana daga cin naman mutane, ce ƙwarai kuwa shi ne ma cin naman mutane. Matsala da ta same mu mun ba Allah. To tun da ko muka ba Allah haka za mu dinga gani na gobe sai ya fi na yau. Kamar yadda ka san yau ya fi na jiya. Yau ya fi na jiya. Tun da har ana cewa jiya ta dawo. Ce wace jiya? Ce wace jiya ce ta Allah ya sauƙaƙe. Talaban li mardatillahi kamar yadda ya fassara shi amma ibtiga mardatillahi. Wa tathbitan min anfusihim, da tabbatarwa da kansu imani. In aka ɗauke shi imani ne, da tabbatarwa da kansu ainihin haƙiƙa, ay tahaqquqan wa tayaqqunan minhum bi anna Allah ta'ala sayuthibuhum, Allah zai ba su ladan abin da suka yi alaiha. Masaluhum fil husuli ala ma ammalu, misalin su wajen samun abin da suke burin samu min ridallahi wa azimal ajri, na yarda Allah da babban lada, ka masali janna, kaman gona ne bi makanin murtafi'in ali rabwa, asabaha matarun gazirun, ruwa mai yawa ya same ta, mutatabi ko mutatali, fa'atat thamaraha dha'ifai ma ya'tihi, ta bayar da 'ya'yan itatuwanta nunkin abin da take bayarwa gairaha, nunkin abin da wata gonan take bayarwa wacce take bata wurin. Ay min albasatini. Walamma kanat hadhihi aljanna, lokacin da wannan gona ta kasance bi makanin ali murtafi'in, fa innaha illam yusibha al-batar al-ghazir, ko da ruwa mai yawa bai same ta ba, fa inna nada, raba irin ta dare ɗin nan, raban ruwan da ake samu sa da asubahi asubahin nan, wal matarul lay, da ruwan dare al-khafifi, yayyafi ma ya ishe ta, kafin fi saqaiha, saboda tana da wuri makan istratiji, wa rayyiha, shayarwansa, hatta tu'ti thimaraha, har za ta bayar da amfaninta anin mudha'afan marratai. Wa khatama ta'ala hadha al-kalam, Allah sai ya karkare wannan maganan ash-sharifi bi qawlihi wallahu bima ta'maluna basir. Wallahu basirun bima ta'malun. Allah na kallon ku abin da kuke aikatawa, har zuci yake kallo. Allah na sanar da ku, yana kallon me ke gudanawa.
Fawa'ada bihi almunfiqina, yayi alƙawali masu ciyarwa don neman yadda Allah ibtiga a maradatihi. Kaga wannan mutum, kaga mai wayo bai ji daɗi ba. Ko mai wayo ya raina mutane, amma fa Allah ya yi masa, ya wulaƙanta shi. Idan za a yanke wannan su ruga rudu su ɗiba, shi sai je zarau zarau ya tsaya. Can ma an je sai je zarau zarau ya tsaya. Wancan ma ya ce zarau zarau ya je ya tsaya. Idan aka kawo abinci shine rakamul awwal. In za a ɗare mota zuwa gida shi ne farko ka a baro shi a can. Sai Allah ya tabi. Allah na kallon wanda suka yi aiki. Idan mun je mu miliyan, Allah ya san wanda suka yi aiki. Allah ya san ƴan rakiyar wanda suka je rakawa. Ba a kallo yan yara masu ma muna koya masu, muna hana musu shiga daji. Kada ka je aiki kawai gari ka tafi aikin kanka. Ba aikin kanka ya kai ka ba, aikin Allah ya kai ka. Sai an gama aikin Allah. Idan da dama a ce je ka ɗauko. In babu dama ce kaga karfa mutane asiri mutai gida. Saboda haka nan wannan Allah na kallo basir. Guda ɗaya ka ɗauka, wancan ya ɗauki 100, da kai mamaki sai gobe kiyama. Wancan da buhunsa 100, kai ko da buhun ka ɗaya. Ya aka yi ka samu? Da ya ce 100 na ɗauka. Ga shi nan a rubuce an gani. Amma nan an bakka da imaninka. In ma kai wa in ma ka bari, sai dai in abin yayi muni sai ce to gaskiya a yi majamu'a. In ba haka ba aikin nan ba za a yi ba. Yadda muka je haka za mu koma a ƙirƙiri majamu'a. Don musamman sai duk da haka a majamu'a ana cutan juna. Ana cutar juna a majamu'a.
Kamar wajen rabo ba sai ko ɗiban masara, idan mutum ya fi ka zafin nama ne, ba wai aiki ya fi ka wannan duk ladan ba zai zo daidai.
Ba zai zo daidai ba. Ya za a yi baiwa daban? Wani ɗan hannunsa ca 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 ya tara da yawa. Ai ba yadda za a baka tare, a baku daidai da daidai. Kamar misalin ɓaran masara ne, wannan ga buhunsa ruƙuƙus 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 da ka san wata baiwa daga Allah. Baiwa ce ma daga Allah. Kai ko kayi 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 malam hannun ka yi tsami baka tara abun arziki ba. Kaman ka cinye. Ladan da za a baka kenan. Bi kadari mata ta'anna tanalu ma tatamanna. Wannan sai dai ka bi ta wani wurin. Don za ka iske idan baka da zafin nama a nan, Allah ya baka baiwa a wani wuri. Suka fi ka zafin nama shikenan Allah ya kai mu da za tsinko abu daga sama. Ba kai dogo ne ba. Ka ce to yau ma ku zo ku fi ni. Ka miƙa hannunka ka yago, ka miƙa hannunka ka yago, ka miƙa hannunka ka yago. Habaran na ranar ka ce. Sai dai a taya ka. Ko a ce hawa ta asaba ta samu. Ba ka da ƙiba. Dandanan kafin wani hau cap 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 ka hau. Nan haka ne ka cakata me kuke so daga nan? Me wanda ishe na yi muku a nan? Ga wannan ka saro musu. Suna ƙasa suna kallo. Duk wani jingim ɗin da ya hau kai in ya faɗo. Gashi ba mu da asibitin ƙashi. Ga gani dole mu yi wajen Kano Kano nan. To kaga amma kai fa ta ina ma za ka faɗo? Ko ka faɗo mirgina za ka yi, in kana faɗa sai ka mirgina kai nan haka. Ana sannu kana ba komai. Yanzu baka ji ciwo ba ce i bana. Allah ya yarda. Ka tashi ka sake komawa. To nan kaga ka fi su. Yi amfani da wannan dama. Ce shi ma mutum ɗaya ya hawa nan mana. Wancan ya yi balas ya kwashi buhu 10. Au, da aje wata kwana. Je ranar ka ce nan. Ko ranar ka ce nan. Amma Allah zai kawo wata rana kai ma sai dai kaga ana yi. To yi sa ran da ranar ka ta tashi kakka yi wasa ta wuce. He bi kadari ma ta ta'anna huna tanalu ma ta tamanna. Saboda kana fawa'ada bihil munfiqina ibtiga amradatillah.
Kila an iya cewa mutum ne kullum ya zauna yana ta karatu daga zaune, yana ta karatu daga zaune, ce haba yi Allah kai mu za a je wani wuri. Allah kai mu za a je wurin. To an aka je can wurin, to ranan ka taro. Haka za ga kuna bugawa tare. Ibtiga a maradatillah, sai ya zama ga wasu mutane can da za a yi masa magana. Kana zuwa za a ce kaga yaran nan, kaga dole a tsaya. Baban kamar yi musu magana. Ranar ka ta zo. Ina zuwa. Ai sai ka zo kai ran nan, to ranar ka wanka ce a to yanzu mutane ce a ni ne ko tsaya ko tsaya ka ku je ku yi musu abin da za a waye gari a dinga zagin mu. Kai jama'a, assalamu alaikum, kaji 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 kaji, eh wannan dattijo ba komai, ku shiga ciki ku ɗiba ku yi menene a ciki. Ranar ka ta zo. Duk inda za a je a tafi tare. In an ba a samu komai ba a samu ladan zuwa haka. A je ko kun samu ladan kaza, za a ɗan ɓantala mutum shi ma ladan zuwa, amma mai aiki ya fi. Sai ka dinga duba ina ne wurinka, kana nan wurinka zai bayyana. Iftiga maradati wa tathbitan min anfusihim bi bil ajri, tabbatarwa kansu babban lada, wal husnil mathuba. Wa au'ada bihi al munfiqina, Allah sai ya gargaɗi masu ciyarwa, allazina yattabi'una ma anfaqu bil manni wal adha, masu bin bayan abun da suka aikata da gori da cutarwa. Wal munfiqina riya annasi, masu ciyarwa don ganin mutane, bil khaybati wal khusran. Kana hadha ma'ana al aya al ula, wannan shine ma'anan ayan farko ta 265. Wa amma al-ayatu thaniya as-sadisatu was-sittuna ba'da al-mi'atani fa innahu ta'ala yusailu ibadahu. Allah na tattambayan bayinsa tarbiyatan lahum, don ainihin koyar da su, domin koyar da su wasu abubuwa, wa tahdhiban li akhlaqihim, da gyara musu halayensu, wa sumuwan bihim ila madarijil kamal, da ɗaukaka su zuwa martabobin kammalan arruhi. Fa yaqulu ayawaddu ahadukum. Kun ga ai tambaya ce, tambaya ce akan tambaya don tarbiyyantar da kai, ba in an tambaye ka koyaushe ana son a wulaƙanta ka ne ba. Me ya haɗa tsakanin malami da ɗalibinsa? Malami ya wulaƙanta ɗalibi? A tambayan ka ake. Idan aka tambaya ka ba da amsa, hatta masu fahimta sun fi fahimta daga amsarka. Ashe wannan abu mai sauƙi ne. Amma ba a tambaya ka abu ya cibge ya cushe, wannan ya ce wannan, ka rasa yadda za ka yi. Sai ce to me kaza, ya aka yi kaza, me kake nufi da kaza? Kana faɗi kana faɗi har za ka gano ciwonsa. Kana gano ciwon sai ka ce to yadda kake ɗauka ba haka ne ba, ga yadda lamarin yake, ga yadda lamarin yake. Ga na harunsa can ko ai alwaddu hubbu shay ma'a tamannihi, son abu da burinsa shine ake amfani da alwaddu. Alwadudu suna ne ma daga cikin sunayen Allah ko. Waddu ahadukum, ai ayuhibbu ahadukum ayyuhal munfiquna fi ghairi maradatillah. Mutum ya ɗebi dukiya ya bayar ba yadda da Allah ba. Kaga mutum ya ɗebi dukiya yana bawa maroƙa. Maroƙi kaɗa takin gidansa ya koma ya ɗebo ya kawo, ya ɗebo ya kawo, wani har gidan ma ke ya ma ba su gidan. Don me? Don neman suna. Ko a ce misali mutum ya tara 'yan ƙwallo ko 'yan kulob, ya dinga ɗiban dukiyarsa yana ba 'yan kulob. Dangi ba za su hana ba, amma an sadaka za ka yi abin na ce ba a da buƙata. A gaba an ba maroƙi fuloti, an ba shi GRA, an ba shi abin da za a ba shi. Watsatsu ana ba su abin nan, to wannan bai kamata ka irin wannan ba. Ya kamata ka duba a yuhibbu ahadukum Ayyuhal munfiquna fi ghairi maradatillahi ta'ala, ga misalin ku masu kashe dukiya ba don neman yadda Allah ba, an yakuna lahu janna. Ya zama ina da irin wata gona makekiya min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtiha al-anhar. Walahu fiha min kulli thamara, walahu min kulli thamarati fiha. Yana da dukkan nau'in itatuwa da ke a cikinta. Wal halu annahu qad taqaddamat bihi sinnu. Alhali shekaru sun kai shekaru. Wa asbaha shaykhan kabiran. Yana da buƙata a lokacin nan, in ba ya da shi sai dai a taimaka masa, to wannan yana da kayansa. Wa ma'a hadha al tare da wannan kasawa, fa inna lahu dhurriyya. Gashi ina da ƴan ƴaƴaye, zuri'a sigaran la yaqdiruna ala al-kasab, ba su iya yin sana'an da za su kawo masa, ga kuma nashi, kaga buƙata ta kai buƙata. An tsofa babu ƙarfi, ga itatuwa sai dai a kakkaɓo kawai a yi amfani, ga ƴaƴan ƙanana ƙanana su ma sai dai a kawo a ciyar da su. Wal jalbi aishihim, ainihin la yaqdiruna ala al-kasabi wa jalbi aishihim, su samu rayuwarsu bi anfusihim. Wa asaba dhalika al-bustanu, ya samu wannan gonan allazi huwa masdar aishi, wanda shine tushen gonan alwalidi. Wa auladuhu kama kila asabahu, wa auladuhu da 'ya'yan shi ƙanana, asabahu rihu, sai ga iska ta samu amfanin nan. Iskar atiya mai ɗan karan ƙarfi, ta hamilu hararata sabobi, tana ɗauke da zafin dafin ainihin rana. Fa'atat ala zalikal bustan, wannan dafin ya ƙone wannan gonan, fa ahraqat, akwai da haru. Walidha qala sallallahu alaihi wa sallama, saboda wannan ne irin abun nan, wannan zafi, annabi ke cewa abridu bi salatikum, ku jinkirtar da sallolin ku fil harri, fa inna shiddatal harri, tsananin zafi, min faihi jahannama. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kaifa yakunu halur rajuli, ya halin mutumin nan zai kasance, ya tsufa, ‘yan ‘ya'ya raunana, ba ya da komai sai gonan nan, gona ta ƙone. Haka ranar lahira za ta auku. An ci shekaru, ana da bukatan zuwa ga aljanna, ta dalilin wannan rana, ta dalilin wannan ainihin aikin, sai ga aiki a haba a Mansur. Ko ka bai fitar da mutum. A can ba a neman taimako, ka baro taimako daga duniya. Halar rajulil kabiri wa auladihi, na'am. Bari in ji ɗaya, faɗi na.
Kuma ga yadda ga ya amma gona nan kuma ga amfanin gona shi kuma ya zo shi ne misali wanda ya yi.
Ije lahira aikinsa yana tsamman za a bashi aljanna saboda wannan aiki, ashe aikin rusheshe ne. Kaga eh?
Ya gane shi ne gona.
Eh, da gori da riya duk na ɓatawa, da kuma abubuwan da suka yi kama da su. Na ɓata aikin mutum ya tashi ranan bukatan aikin, lokacin da mutum ke da tsananin bukatansa, sai je tara ashe a ƙone yake. Na'am.
Ce mana wannan misali gona ya yi kama da wata ba duk inda ya tsufa da ya aka kore shanu.
Aka kore shi a lokacin dab da zai fara a sayar da saniya, a yi misali da ita, sai a waye gare shanu an kore. Ba labari. Da mutane ba tausayi. Ya yi kama, saboda ai wannan ba da misali, misali kaga ba za a ba da misali da dukkan abubuwa ba, ana ba da misali abun da ya samu, abun da mutane suka fi sani. Kaga dai gona da makiyayi da mazaunin gari duk an yi musharaka a gona. Ko ba za ka yi noma na neman abinci ba, ka yi noman ci. Ko ba ka yi noma na neman kuɗi ba, ya kamata ka yi noman abin da za ka ci. Ala ba shi daga nan, in ma ba ka yi ba, ai zamani zai sa wata dole ka yi. Tunda wannan bolan kuɗi ba zai gaba da bola, ba ta da kan gado.
An kusa ka je da buhun kuɗi, buhu na kuɗi za ka auno masara, a kuɗin, a buhun kuɗin za ka zubo masarar. Ko? Ya kusa. Ban ji ba? Ka je za ka je kasuwa ka auno abinci. To kuɗin da ka zuba buhu, ka zuba kuɗin da ka sa a cikin buhun da ka sa kuɗin, a ciki za ka sayo abinci. In ka saya a cikin buhun za ka sa saboda ƙanƙantan abinci, saboda tsadarsa. Ai an ɗauko hanya. Eh? To. To. To, mu ma wa ma huwa min zalimina bi bai. Yayi kusa, ai mun kusa haka.
Naira 10,000.
Eh.
Na ₦1,000. To da masara kusa a zuwa cikin da kare ka da yawa.
Yanzu misalin kaga an ce 50,000 ko kakku ce min ta haura, ta haura, ku ban iya nan.
Wai ina magana ba ƙana.
A ina so in kai ka ne, ai misalin ka nake son fito da shi. Misalin da aka ce 50,000, sai ka samu yan naira goma goma 50,000. Ba shi ne maganan ka ba? Ba in ƙara maka ma da tsofaffi. Ba ma sababbi ba, tun da sababbi suna ci da yawa. Aka ce baka yau ga naira goma goma 50,000 ya kai wannan buhu mai ɗin nan. Ko ka je ka zazzage musu sannan a ɗoro ma masara a cikinsa. An kai an kusa haka ko an kai haka ba? Abu gashi kuma karuwa yake, albashinka da za ka je da shi ta sai baka gama sayan bukatun ku ba sai cinye ɗan albashi. Bukatun ka ce fa ne ka sayo wannan, ka sayo wancan, ka sayo wannan, kana da masara a gida, kana da wannan ɗan saye sayen ƙarshen ta sai ka gani ka riƙo me yake da suna abincin da irin inda ka riƙe kuɗin ɗin. To kaga wannan bala'i dukkan bala'i. Halin rajuli al-kabir wa auladihi akwai da harko. Rawal Hakim wa zakarahu Ibnu Kathir anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam kana yad'u fa yaqul. Annabi ya kasance yakan yi du'a'i yana cewa Allahumma ja'al awsa rizqi, Allahumma ja'al awsa rizqika alayya inda kibari sinni wa inqita'i umri. Ai magana ce ba da har rasa yadda zan bullo mata. Ya Allah, ij'al awsa rizqika, ka sanya mafi yalwan abun da zaka bani arzikinka lokacin da zaka fara ɗiba min kaso mai yawa, inda kibari sinni, shekaru na suka yawa. Tai annabi ya iya du'a. Lokacin da shekaru suka yi shekaru na sai ce Allah ka sanya yayin da arzikina zai hauhawa ya haɓaka ya yi yawa lokacin da na tsufa. Wanke za iya umari da rayuwata lokacin da ta ƙare. Ka samu ka mutu cikin mutunci, baka koma sadakokin da kai ka cinye su ba. Don da kai da ya taimaki wancan, taimaki wannan, taimaki wannan, daga wancan, yi wa wancan wanka, yau menene a dawo a fara yi maka wanka. Ko ɗa na kirki ka samu yana nema ya gama biyan ka. Sannan mai kai masa tsarki shi ma ya ma da karramawa da izzantawa. Da kai naka kashin bai da ɗoyi, wanda tsarkin da kai masa kashinsa bai kai ɗoyin naka ba. Dobi kashin tsoho, dobi fitsarin tsoho. In yayi ka kwashe, ka ɗebe kashin, ka yi masa tsarki, ka ɗaga shi, ka ɗora shi akan wani gidan, ka kwashe wannan, ka je ka wanke, ka matse, ka zo ka sa turaren wuta a ɗakin, ka feffesa na fesawa, ka zaunar da shi, ka ba shi abinci. Kai mutum ya dawo da cin albashinsa. Ko shi ne kuke yi idan mutum ya yi aikin gwamnati ya daɗe a ciki albashinsa ake ba shi ko wanda ya je. Ko dai ka yi ritaya kuwa ci gaba da baka tsohon abin da ka yi. Ku bar wannan magana fi salin ba a fili yake ba. Ya ce to Allah ka sanya ainihin ausa a rizqika, mafi yawan kyautarka, Alayya da zaka bi inda kibari sinni wa inqita'i am umri. Mu koma inda muka taso. Hadha du'a'un. Can inda muka tsaya ko a auladi. Fa kaifa hakaza alladhi yunfiqu amwalahu. Yo ai hakan nan mai ciyar da dukiyarsa ri'a annasi. Yaksiruha, zai asarar dukiyar, za ta tafi a wofi. Yaksiruha kullaha fi waqtin huwa ahwaj ilaiha, lokacin da yafi tsananin bukatanta. Min ar-rajuli al-ajuzi, daga wancan tsoho. Kaga dai tsoho a lokacin ga 'ya'ya, ga tsufa, ga gona ta kawo, ga jikoki, gona ta ƙone. Yana son wancan ina baba, wancan na kakansa, wannan na mene ɗinsa, shi ma ina da buƙata bai iya motsi ya je ya ƙaro yanzu gona ta ƙone. To kai ba kai kuma a lahira ne. Lokacin da kake neman abun bukatunsa ya zo, ka yi aikin ba kai ba, amma ya tafi a banza. Wancan ya cire miliyan 100 ya ba wa maroƙa, wancan ya cire miliyan 100 ya ba a wurin addini. Ya gina katafariyar makarantar Alƙur'ani, ya gina katafarin masallacin da bayin Allah masu son bautan Allah suna ta sallah, suna ta roƙon Allah, suna ta kaza. Kullum nakan nemi gasawa wanda ya fara dunkulewa ya ba mu fuloti huɗu. Yanzu in ya zagayo da ya ga ana ta karatu na sai koma gefe shi ke cikin jama'a ce Allah karɓi ba da mu. Ashe shi na shi daban ne. Wannan ba mata ma kai akwai masu ƙwaƙwalwa. Sannan mutum ya yi sa'a. Wani lokaci kana iya ka je ka sai fulotocin kai ginin malam, ka je ka ga masallacin abun ba zai baka daɗi ba. An ƙyale shi ana cewa ka zo ka kawo kuɗi a nome, ka kawo kuɗi a sai gulob. To dai kana kallo Alaji bayan nan yanzu bai shigowa baka ba da kuɗi a kwashewa. Amma Allah ya taimake ka ka samu inda ga masu nema an yi haɗin gwiwa. Mai kwashe kashi da kwasan kwashe, mai ba da kuɗi a gini da ba da gini, ko yaushe abubuwa tafiya suke ba Allah bai ba su, babu ‘yan kallo. Babu ɗan kallo sai dai ya duba ce kai. Wannan masallaci da ba a samu share shi ba wancan juma'an ne da wani abu ya aku. Daga wani mutum ana yana ta tsinkan tsinkai kai yana tarawa a hannunsa ce yau ba a yi shara ba ko ba a shara ba ko yau na kallon shi. Amma wannan abu da daga ina yi ɗin nan sai abin ya wanci ce ikon Allah. To mutum a lokacin ya fi wannan tsoho shiga haɗari. Min ar-rajulil ajuz wa atfalihi sigar wa dhalika yawm al-qiyamah. Shi wannan abun zai same shi ranar alƙiyama. Akwai na hau. Rawal Bukhari an Umar radiyallahu anhu sa'ala yawman ashab rasulillah. Ran nan ya tara sahabbai kaman yadda yake. Wato ƙara wa juna ilimi za a ce masa ko menene a dai wannan workshop ɗin. Ana zauna yana ba da workshop ɗin sai ya kawo matsalar yake tambayan sahabbai an hadhihi al-aya. Ayawaddu ahadukum, mai Allah yake nufi? Malaman addini mufakkiruna masu ainihin abin nan tadabburin Qur'ani, me za ku ce akan wannan aya? Faqalu Allahu a'lam. Faqala qulu na'lamu wala na'lamu. Ku ce muna sani ba mu sani. Ya kamata ku ce idan na'lamu mun san kaza, a ƙarshe kuma Allahu a'lam. فقال عبد الله بن عباس رضي الله عنهما في نفسي منها شيء يا أمير المؤمنين. في نفسي شيء أكوي وني أبو أزوتي أتا daga wannan aya. Ina ta tunanin wani abu a wannan aya, na yi tadabburi ta, na yi tadabburi ta, nakan tuna kaza, nakan tuno wani abu ya amiral mu'minin.
Saboda domin ya tashi shi kaɗai, shi ina yaro. Ina yaro, ana karatun da ake mahaddaci dai tunanin da ake shi ne. Ya kalli wancan da furfura, wannan da furfura, wancan yaron ƙofa, wancan ya karyo, wannan sun taso da annabi shekara kaza, wannan kaza, wannan kaza. Ya kalla an ce kuma a yi magana. Masu gemuna fararen gemuna sun yi shiru sun ce Allahu alam. Ya ce a ku ce muna sani ba ma sani. Muna sanin wasu abubuwa ba ma sanin wasu abubuwan. Ya ce gaskiya shi fa akwai wani abu a zuciyarsa. Faƙala Umar ya bana akhi, ya ɗa na ɗan uwana, kul, ka faɗi fahimtanka. Wala taqir nafsaka, kada ka raina kanka. Liman bai ce komai ba, shewa ne bai ce komai ba, badarawa ba su ce komai ba, muhajiruna ba su ce komai ba, ga ka kai ce. Faƙala darabtu masalan li rajulin gari. Na duribat kai masalan, misali aka kawo mana ga wani attajiri ya amalu bi ta'atillahi, yake ta bin Allah, yana bin Allah, thumma ba'atha Allahu lahu shaytan, sannan wani shaiɗan ya taso masa. Fa amila bil ma'asi, ya aikata sabo, hatta agaraka amalahu, har ya dulmi yadda ayyukansa. Ya yi kama da ma'anan ciki sai dai ƙari. Zai yiwu kana ta aikin alheri, kana ta aikin alheri, a ƙarshen ayyukan kamar sai ka shiga riya. Wa kai sa kariya ba shaiɗan ba? Sai ka ga gari ka juye kana neman suna. Ka yi aiki ka gama, wani ɗan jarida ya ruɗe ka, faɗa mana tarihin yadda aka yi kai kaza. Mutane sun yi koyi da kai. Saboda wannan ma wata da'awa ce, ana ta tambaya ya aka yi kai kaza, ya aka yi kai kaza, a ina kake samun kuɗi, yi mana bayani. Ƙarshe ka ɓalle. Kana ɓallewa ana ta zuga ka, ana ta zuga ka, har ka haɗa ma da ƙarairayi a ciki. A wani wurin ka yi dungu ka lallaba ka tsallake wurin kawai, saboda ko gwanaye ne ba ka ma iya tuna yadda aka yi. To ka rufa kan asiri, wannan da zo yana neman ka ba shi tarihi, halaka ka zai ya ja ka ka faɗi abin da kake jin daɗinsa. Har ya ta shigo ciki. Za a yi koyi da kai a rasa wanda za a yi koyi sai kai mai rai. Sahabbai na ce ana koyi da wanda ya mutu ne. Shi ne wanda yake da tabbas kaga yadda ya mutu. Kuma ana koyi da na farko ne. Ana koyi da sahabbai ne. Ana koyi da tabi'ai ne. Ana koyi da wa'annan aikin ka wanda ke gauraye da dungure dungure. Kullum ana cewa ka liƙa abu inda yake. Ka jingina wa annabi abu, ka jingina wa sahabban manzon Allah. Su wa'annan su ne suka zauna da annabi, su ne za ka yi koyi da su, amma ba kai ba. An yi nunkin naka. Wala taqir nafsaka in ji shi ko faqala darab duribat masalan li rajulin gani ya'malu bi ta'ati Allah thumma ba'atha Allah lahu ash-shaytana fa'amila bil ma'asi hatta agraka amalahu. Makoma inda muka taso. Na'am, cikin asalin kenan. Wa akhiran, a ƙarshe dai yamtannu ta'ala, Allah na gorantawa ala ibadihi. Bima yubayyinu lahum, da abun da yake musu bayani min al-ayati fil aqaidi, abun da ya shafi kudure kudure, wal ibadati da ibadodi, wal mu'amalat, addinu al mu'amala, wal adabi da ladabba, liyatafakkaru, don su yi tunani fiha, wa yahtadu ala dawiha, su shirya ta hasken waɗannan ayoyi, ila kamalihim wa sa'adatihim. Wa qala ta'ala kadhalika, ay kadhalika at-tabyinu, haka nan wannan bayani yubayyinu Allahu lakumul ayati, Allah na bayani muku bayanin ayoyi la'allakum tatafakkarun. Akwai naharu ai fi zawalid duniya, don ku yi tunanin karewan duniyan nan, wa fana'iha, abunda kafin da kare kai ka kare ma. Ka Karewa ake, karewa ke duniyan na nan, wasu za su je Ramadana, ƙarshen ta wasu yau za su mutu, ba ma ƙarshen ta ba, wasu yau za su mutu. Ga Ramadanan kana kallon ta, kila ma ba a burin komai a Ramadanan. Balle mutum ya samu ladan niyya. Wa iqbalil akhirah, da durfafowar lahira, wa baqaiha. Duniya ta ƙare. Ɗan kalace ne ake ta tayi a cikin ta, kuɗin da ke ciki ma sun ƙare. Lahira ga ta nan ta bazamo, ta bazamo, za a haɗu ai canji. Ainihin duniya ta lahira ta haɗa da 'ya'yan duniya da 'ya'yan lahira, ta haɗe su, ta taka 'ya'yan duniya kuwa. Kamar yadda yau duniya tana take 'ya'yan lahira, lahira na sane. Da duniya da lahira kishiyoyi ne, kuma ka san ko me ya kishiya, ita kishiya ta san kowace ce ita. Don haka nan ku zamo 'ya'yan lahira, kar ku zamo 'ya'yan duniya. Za ku wahala, amma kwanda wahalar duniyan da ta lahira. Kar ku zamo 'ya'yan duniya, tunda domin duki ita ma lahira za ta take 'ya'yan duniya. Wa hadha la yatanafa ma ma fassarna, wannan bai yi karo da fassarar da muka yi ba bihil aya fi tafsir. Hidayatul ayataini, abubuwan da ake fa'idanta a ayoyin nan guda biyu, na farko dai istihsanu darbil amsali, mustahabancin buga misalai, taqriban lil ma'ani, don matso da ma'ana, ilal azhani liyantafi biha. Kaga aka ga tsohon da ya samu irin wannan, ga 'ya'ya ga dukiya, dukiya ta ƙone ta bar 'ya'yan da tsohon. Ai mutum ce, eh to wannan kamar lahira ne. Na biyu, mudha'afatu ajri sadaqati, non kaladan sadaka al-khaliya min al-manni, wanda babu gori cikinta, wal azar wa mura'atin nasi, da riyan mutane. Na uku, butulanu sadaqatil manni, bacin sadakan mai gori, wal mu'dhi, mai cutarwa, wal mura'i, da mai riya, wa adamil intifa'i bi shay'in minha, bai amfanuwa da komai daga wannan. Hudu, wujubu tafakkuri, wajabci tuntuntuni fi ayatin lahi, a ayoyin Allah, sawa'un halitta ne ayoyin nan ko wanda ake karantawa ne, la siyama tilka allati tahmilu bayan al-aqaidi, ballanta ne ma ayoyin nan da suke ɗauke da hukunce hukuncen kuduri, wal ahkami wal adabi wal akhlaq. Nan za mu tsaya. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.